فاغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو إن الله كان عفوا.
آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Jiya mun fara fassara wannan aya, lokaci na tsayawa ya yi, shi yasa yau aka maimaita wannan aya saboda a ƙarasa tafsirin aya. Allah malaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukare, kada ku kusanci sallah kuna hali na maye. Idan mutum ya sha giya ko duk wani abin da yake kau da hankali, ya zama ba hankali a jikinsa, yana maye, to kada ya je masallaci ma fa balle ya yi sallah. Domin yi bayanin dalilin saukan ayar a gidan Abdurrahman ibn Aufin radiyallahu anhu, ya gayyaci sahabbai, aka je aka ci abinci, aka sha giya, aka bugu. Lokacin sallar magariba ya yi, za a yi sallah, aka kaddamar da Sayyidina Ali ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, amma ya cire la a cikin kuliya ɗin, sai ya zama ya canza mata ma'ana gaba ɗaya. Bayan ya gama Fatiha ya ce, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum abiduna ma a'bud wa ana abidun ma abattum wa antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Maimakon ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum abiduna ma a'bud wa la ana abidun ma abattum wa la antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Maimakon ya faɗi haka sai ya cire lala ɗin, to sai ya zama ya juya ma'anan. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sai ce a'budu ma, zan bautawa abin da kuke bautawa. Kaga ma'ana ta canza, ma'ana zai bautawa gumaka shi ma kenan. Wala antum abiduna ma a'bud, ko ba za ku bautawa ni ma abin da nake bautawa ba, sai ya kuma za ku bautawa Allah. Kaga ya canza ma'anar. To haka dai ya caccanza ma'anar saboda an cire la la ɗin da yake kawarwa, shi kuma sai ya tabbatar. Duk saboda me? Saboda lalura ta maye, ya sha giya. To sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukare hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san me kuke faɗa, kun dawo cikin hayyacinku. Sannan wasu malamai suka ce wannan ayan ana hujja da ita wajen mutum idan yana jin bacci, yana magagin bacci, to ba zai yi sallah ba, saboda kada ya zo ya riƙa faɗin abin da bai sani ba har ya yi kuskure a cikin sallah. Ko in yana addu'a, in yana magagin bacci, gare ya bari yi bacci, in ya tashi ya ci gaba da addu'a, saboda me? Kada ya zo yana roƙon addu'a kuma yana roƙon Allah alkhairi, kuma ya zo ya roƙa ma kansa sharri saboda yana cikin magagi. To ba a so mutum yana cikin bacci, yana jin bacci mai ƙarfi, ya yi addu'a ko ya yi sallah. To ita giya, kamar yadda muka faɗa, ayoyi ne guda huɗu na Alƙur'ani suka sauka kafin ta zama haramun gaba ɗaya. Amma sai na Umaru kullum yana cewa wannan giya dai ba za ta dace da wannan addini namu ba. Muna roƙon Allah ya bayyana mana wato bayani mai warkarwa akan sha'anin giya. To Allah ya saukar da wa min thamaratin nakhil wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana wa rizqan hasana. Yace daga cikin 'ya'yan itatuwa, Allah madaukakin sarki kenan yake cewa daga cikin 'ya'yan itatuwa da muka azurta ku da su na dabinai da inabi, sai kuka riƙe su abun maye kuma da arziki mai kyau. To kaga nan an ce kuna rikan su abun maye, kaga an zargi giyan amma ba har. Sai waɗansu suka zo suka tambaya akan giya ɗin, ya Rasulullahi, menene hukuncin giya kam da caca?
Al-khamri wal maisir. Ya Rasulullah, suna tambayan ka hukuncin shan giya da hukuncin caca. Sai ya ce ka gaya musu, kul, ka gaya musu, fihi ma ismun kabirun, akwai babban laifi a cikin shan giya da caca, amma wa manafi'u linnas, akwai amfani kuma ga mutane. Giya idan mutum yana cikin damuwa in ya sha zai manta har ya yi bacci. Caca idan mutum ya je yanzu bai da kuɗi, amma yanzu nan sai zama miloniya, amma fa wani ya tsiyata. Wa manafi'u linnas, sai Allah ya ƙarfafa laifin, girman laifin, ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma fa girman laifin ya fi yawa akan amfani. Haramcin, amma dai ba haramta gaba ɗaya ba. Sai na Umaru da yake addu'a Allah ya kawo mafita akan giya, sai annabi ya kira shi ya karanta masa wannan aya: yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sai ya kara cewa dai Allahumma bayyin lana fil khumuri bayanan shafiya, Allah ka bayyana mana akan sha'anin giya wato bayani mai warkarwa. To ana nan sai aka je aka yi walima kamar yadda muka faɗa ɗazu a gidan Abdurrahman ibn Auf. Abin da ya faru ya faru kamar yadda muka yi bayani yanzu. Sai wannan aya sai ta sauka: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna wa hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah lokacin da kuke halin maye. Mutum ya sha giya yana magagi, to kare zo lokacin, kare zo yi sallah. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun tantance kun san me kuke faɗa, sannan ku zo ku yi sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kiran Sayyidina Umaru ya karanta masa wannan aya. Sayyidina Umaru ya ce har yanzu da saura, Allah dai muna roƙo ka bayyana mana bayani ko ka yi mana bayani mai warkarwa akan sha'anin giya. Wata rana taro ya tara sahabbai har da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, aka ci abinci aka sha giya. Ko na gidan Abdurrahman bin Auf din ma an ci abincin an sha giya, kuma sai ya zamo abincin da suka cin akwai naman raƙuma, ga ƙasusuwan raƙuma, sai suka ɗauka suna dukan junansu da shi saboda suna maye, suna jiwa junansu, sun jiwa junansu ciwo. Bayan sun warke suka tuna abubuwan da ake yi zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci. Bayan sun warke zama suna zargin junansu. To wannan na ƙarshe da aka zo aka ci abincin aka zauna, manzo Allah na ciki, wani ya sha giya ta yi masa karo, sai ya dubi dukkanin sahabbai da manzo Allah ciki, ce dukkan ku nan ku bayan babana ne, yana mai halin maye. To sai Allah ya ce to yanzu kan magana ta ƙare. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Sai Sayyidina Umar sai intahaina intahaina. Yanzu an samu bayani kenan mai warkarwa akan sha'anin giya. Da Allah ya ce innamal khamru wal maisiru, da giya da caca, wal ansabu, da dutsen da kuke yin yanka qurbani akai, wal azlamu, da abin da kuke yin ko duba ko wani abu mai kama da haka ko ƙuri'a, duk wayannan abubuwan riksun min amali shaitan, miyagun abubuwa ne wanda yake kazanta ne na aikin shaitan. Fajtanibu la'allakum tuflihuna, ku nesance su, hakika za ku samu babban rabo. Inna ma yuridu shaitan, iyaka abin da shaitan yake nufi, an yuqiya bainakum al'adawata, ya sanya kiyayya a tsakaninku ta hali kuna maye. Yanzu gashi kun zo kun ci abinci, kuna sha giya, kuna maye, kun ɗauko ƙasusuwa har kun jijjo junanku ciwo. Bainakum al'adawata wal bagda, an yuqiya bainakum al'adawata wal bagda, da kuma kiyayya da kin juna, ga adawa ga fishi, kuma duk mai dalilin fil khamri wal maisiri da kuma caca. Mutum ya sha giya ya je yayi abin da zai yi nadama, sai ya zo yana damuwa. Misali mutum ya sha giya ya bugu, ga matarsa yana son ta, yana zuwa gida ce na sake ki saki uku, na sake ki saki 1000, ta saku tunda shi ya je ya sha giya.
Kaga zai zo ya nadama, ko ya zo ya dake ta, ko ya daki yaransa, ko ya je ya daki iyayensa, ko ya je wani abu da zai da dama daga baya. To shine Allah yake cewa inna ma yuridu shaytan an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri. Kaga yana mayen nan ya je abin da zai ja masa bakin ciki, shi da kansa yayi abin da zai dame shi, yayi abin da ya ja masa bakin ciki, a wato damuwa da fishi da kuma kiyayya a wajen waɗansu. Haka caca, wani yana da dukiyarsa ya je ya shiga caca, wani ya cinye ta gaba ɗaya, kaga ya cuci kansa, shi ya kai kansa ba wani ya kai shi ba. Yasa Allah ya sake jaddadawa na fil khamri wal maisir, ko bugu da ƙari, wa yasuddakum an zikrillah, zai hana ku yawan ambaton Allah, wa anis sala, kuma zai hana ku zuwa sallah. Fa halantum muntahun, shin ba ku daina ba? Sayyidina Umar ce mun daina, mun daina. To wayannan ayoyi su ne suka sauka wajen haramta giya. A hatta to a lokacin sai zama ba haramta giya ba, wannan ayan da muke kai, wancan ayan ma da bata zo ba. To sai zama mutum da daddare bayan ya yi sallan isha sai ya sha giya, sai ya yi tatil, gari ya waye kafin asuba ta sake shi, kaga zai je sallah lafiya lau. In aka yi sallan asuba ya sake shanta kafin azhar ta sake shi. To sai da wannan aya ta ƙarshe ta sauka, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, sannan kuma suka daina shan giyar gaba ɗaya. Hatta talamu ma taquluna wala junuban, haka wanda yake da janaba ba a yadda ya zo masallaci ba. Da mazauna Madina lokacin da aka gina masallaci, ƙofofin su sai sun wuce cikin masallaci su fita. To sai aka ce to su an rangwanta musu illa abiri sabili, je nemi ruwan da zai wanka. To daga baya manzo Allah ce kowace ƙofa da take haɗuwa da masallaci a rufe ta, amma banda ƙofar Abubakar. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa sayyidina Abubakar shi zai zama halifa na farko a bayansa, saboda manzo Allah na shigowa masallaci, bayan ya tafi sayyidina Abubakar shi ma zai riƙa shigowa yana limanci daga gidansa. Illa abiri sabili. To nan malamai suka ce idan mutum yana da janaba ba zai shiga masallaci ba, mace tana haila ba za ta shiga masallaci ba, tana da jinin biki ba za ta shiga masallaci ba, sai dai idan lalura ce to mutum zai iya alola sai ya shiga masallaci. Tunda mutum yana da janaba ba zai ci abinci ba. In mutum ya kwana janaba da azumi ya farka bayan assalatu, to babu laifi a kansa, azumin sa yana nan, sai dai ya tashi ya yi wanka. Amma ya farka ya kwana da janaba bai samu ya yi wanka da daddare ba saboda wata lalura, kuma ya tashi gashi saura bai fi minti 10 a kira assalatu ba ko minti 15, in ya zai wanka zai makara ba zai samu sahur ba, to sai ya yi alwala marra ɗaɗɗaya ya yi sahur ɗinsa. Yana gama sahur sannan sai ya zo ya yi wanka, sannan ya yi sallan asubahi. Wannan maganan janaba kenan. Illa abiri sabilin, sai dai mai wucewa, to shi an rangwanta masa in dai bai da wata hanya da zai bi sai masallaci ya bi ya samu ruwan wanka, to zai iya bi. Amma in dai akwai wata hanya to haramun ne, ba a yadda mai janaba ya shigo masallaci ba, ko mace ko namiji, sai dai wucewa. Hatta tagtasilu, Allah ya ce har sai kun yi wankan janaba, wankan tsarki, wankan janaba. Shi wankan janaba wajibi ne akan duk wanda janaba ta same shi. In dai mani ya fita a jikin mutum, ko yana sane ko baya sane, ko ta hanyar halal ko ta hanyar haramu, to wajibinsa ne sai ya yi wanka sannan ya yi ibada. Wajibi ne. Sannan ba a wankan janaba da sabulu. Wankan janaba da ruwa zalla ake yin sa mai tsarki. Ruwa mai tsarki zalla ake yin sa. Wanke daga cibiyansa har zuwa gwiwa. Farko dai sai ya yi niyyar yin wankan janaba, ya wanke cibiyarsa zuwa gwiwa, maniyin da ya shafi tsakanin cinyoyinsa duka ya wanke, ko ina ya samu a jikinsa ya wanke shi. Sannan sai alola marra ɗaɗɗaya, ya yi alola marra ɗaɗɗaya, sannan sai ya kamfaci ruwa ya zuba a kansa, yana cuccuɗawa yana gaggautawa.
Ya zama kowane wato rami a jikinsa dai ya samu ruwa. Kan sannan sai ya yi kamfata sau uku, kuma ko mace ce ko namiji ne sai ta zuba ruwa a kanta, ko da da kitso a kanta ko ba kitso a kanta, sai ta tabbatar da gashinta ko ina ya jike, tun daga ƙasan gashin har sama, ko ina sai ya samu ruwa. Kunnuwa sai an wawwanke su, an sa an yi zama za. Shine hikiman yin alwala, mutum ya sheƙa ruwa, ya wato ya kurkuren baki, ya sheƙa ruwa, ya fyaci. Bayan mutum ya yi wannan, sai ya wanke rabin jikinsa na dama, hannunsa haka, tunda dama ya riga ya kamfata ya wanke kai, sai ya wanke wuyansa da ko'ina zuwa cibiyarsa, ya wanke, ya wanke sau uku. In ya wanke kuma yana cuccuɗawa, yana gaggautawa, saboda kar wata gaba ta bushe, wata ba a wanke ba. Sannan ya dawo ya yi da hagu gaba da baya, sannan ya yi daga gwiwa zuwa ƙasa ya wanke. In wajen da najasa, in yana ruwa, yana alwala ko yana wankan, najasan tana dawowa kafarsa, to zai bari wanke kafar sai ya zo wanke kafa gaba ɗaya na ƙarshe zai fita, sannan sai ya wanke kafa na alwalan da ya yi. To idan mutum ya yi wannan ya gama, to alwalan nan da ya marra marra tana nan, sai dai idan wani abu mai karya alwala ya bijiro masa. Yana bayan ya yi alwalan nan, yana cikin wankan nan, tusa ya zo, ko fitsari ya zo, ko bayan gida, ko ya taɓa zakarinsa da cikin hannunsa ko da yatsunsa, kai ko cindo mutum yake da shi, inda ya taɓa ya ji cewa ya taɓa gabansa, to alwala fa ta warware. To amma idan ba wannan ba, wannan alwalan tana nan, zai je ibada da ita. Amma idan alwalan ta warware bayan ya gama wankan, to sai ya ɗaura wata alwala, sannan ya zo ya ibada. Wannan a gurguje, a taƙaice, shine wankan janaba. Hatta tagtasilu, Allah ya ce inda janaba ta same ku, to sai kun yi wankan janaba sannan ku taho masallaci ku yi sallah. Wa in kuntum mardai aw ala safarin law jaa ahadun minkum min al-ghayati aw lamastum an-nisaa falan tajidu ma'an. To sai ya kasance mutum bai da lafiya, kuma rashin lafiyar nan mai yiwuwa zazzaɓi ne, inda ya sa ruwa a jikinsa, ko na sanyi ko na zafi, zazzaɓi yana kama shi, ko kuma a gyambo ne, ciwo ne mai jini, idan ya sa masa ruwa zai daɗe bai warke ba inda yana sa masa ruwa. To wannan ya zai idan janaba ta same shi? To wannan kaga akwai ruwa, amma rashin lafiya ya hana shi amfani da ruwa, to sai ya yi taimama. Fatayammamu, sai ya yi taimama, sai ibadansa. Wa in kuntum mardi aw ala safarin, in kuka kasance ba ku da lafiya, ko mutum yana hali na tafiya, yana tafiya, bacci ya kama shi a tsakiyar daji, ya kwana, ya tashi babu ruwa, ba ruwan da zai yi wankan janaba, ya nema ya rasa, shikenan ga ƙasa nan sai ya taimama. Aw ala safarin law jaa ahadun minkum min al-ghayati, ko mutum ya je ghayat, ana bashi sunan kashi, amma asalin inda ake yin ne ake bashi asalin sunan, ma'ana inda ake bayan gida, sai aka bayi saboda a rufa. Kawai mutum ce na shiga bayan gida, ina ka ce? Na yi bayan gida ne. Bayan gida ka je ka gina? Ai ka san me kai. To shine a min al-ghayati. Shi ma idan kuka rasa, kuka yi istinja'i, sai ku yi taimama ku yi ibadan. Aw lamastumun nisaa, ko mutum ya yi jima'i da matarsa, ya kwanta da matarsa, kuma ya rasa ruwa, ya nemi ruwa ya rasa, ko kuma in yayi wanka da ruwa, ruwan sanyi ne, zai yi rashin lafiya. To nan ma Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban, ku yi taimama da ƙasa mai kyau, shine sa'idan tayyiban, ƙasa wanda yake mai kyau, mai tsafta. Yasa manzo Allah ya ce an fifita ni abubuwa guda uku akan dukkanin annabawa. An sanya ni ƙasa ta zama mun abun tsarkaka, ma'ana in nan muka rasa ruwa mu yi taimama. Sannan har yanzu ƙasa Allah ya sa ta zama mun masallaci. Sauran al'ummatai da ba a karɓan ibadan sai sun zo inda aka shirya shi don ibada.
A ce misali mutum duk inda ya yi sallah bata karbu ba sai a cikin masallaci. To da su haka abin yake. Yace amma mu Allah ya sa ju'ilat liyal masjidu a ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini ƙasa ta zama mini masallaci kuma abin tsarkaka. Sannan ba wani annabi da aka halarta masa ganima sai ni, in aka je aka yi yaƙi aka samu ganima. Sannan ya ce kowane annabi an aiko shi zuwa ga mutanensa ne musamman, amma ni an aiko ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. Wannan su ne keɓantattun abubuwa da Allah ya keɓance ni da su. To kaga ƙasa mutum zai yi taimama da shi, turɓaya ne, ko dai ka nemi ƙasa a Malikiya, ko ƙasa ko dutse, in dukka ka rasa wannan da bishiya ma za ka iya yi. Amma dai ba za ka yi taimama da katangan da yake da siminti aka yi ba. Amma in katanga da dutse ne za ka iya yi. Amma shi ma na simintin idan ka rasa kowane irin abin da za ka yi, misali an ɗaure mutum a wani waje a kurkuku, Allah ya kiyaye, ba ruwa, ya rasa yadda zai yi, to zai yi taimama ya riƙa sallansa jikin bango, zai riƙa yin taimama ya yi sallansa, ko a ƙasa akan floor, ko akan tiles in ya rasa yadda zai yi, saboda ba yadda zai yi ne. Shi kuma Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi ko taimama dalilinsa, dalilin mace Allah ya rangwanta mana mu riƙa taimama in mu rasa ruwa. Ita ko wannan mata ita ce Sayyida Aisha, Sayyidatu Nisa'il Alamina, iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace manzon Allah idan zai fita tafiya na jihadi ko umra ko haji yana yin ƙuri'a cikin iyalansa. Duk wacce ƙuri'a ya faɗi a kanta da ita za a tafi. To za a tafi ghazwatul Muraisiya, ghazwatu Bani al-Mustaliq, a shekara ta 5 ko ta 6 bayan hijira. Sai ya zama da ita aka tafi. Ta ce an je an yi jihadi ana dawowa, to aka tsaya inda za a huta, gaba daji baya daji, a wani gari an ce masa Baida, wani wuri. Ta ce ya kasam sai sarkata ta tsinke. An tashi za a tafi, na nemi sarkata na rasa. Sai na ce ya Rasulullahi, sarkata ta bata. Manzo Allah da kansa ya tashi yana nema mata. Sahabbai ya sa sahabbai a je a nemo. Yau ka kaddara shugaban ƙasa ko sanata ko memba ko gwamna ko ɗan majalisa ko wani hamshakin mai kuɗi ko basarake suna tafiya da iyalinsa, suka tsaya wani buƙata a tsakiyar hanya ko a wani waje, wani abinta ya ɓata, ko sarƙanta ko gold ɗinta ko zobenta, da Allah zai fita ya nema mata? Zai fita? Ai mai ƙoƙari ne ya ce kai security ku je ku nemo, ko fadawa ku je ku nemo. In sun kewaye mai za su ce? Ce wallahi ta gama da shi, wallahi ta gama da shi, ya zama mijin hajiya. Ba haka za su ce ba? Ce wallahi ta gama da shi, nan nan fa abinta ne ya bata, ya ce mu je mu nemo. Amma manzo Allah da kansa sallallahu alaihi wasallam, saboda me? Yana ba da umarni kuma yana aikatawa da kansa. Kada ya zama cikin atamurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Shi ya ce mu tausaya wa mata, mu rangwanta musu, rifqan bil qawarir. Yasa da kansa ya tashi yana nema, ya nema, ya nema, ya gaji bai samu ba. Sahabbai suka nema, ya dawo ya zauna a masaukinsa. Sai da tana zaune, ya daura kansa akan cinyarta. Sai sahabbai suka zo gaya babanta sai na Abubakar. To shi na da iko a kanta. Sai ya zo har yana taɓa kin zo kin ɓata mana lokaci tare da manzon Allah da mutane inda ba ruwa, ga lokacin sallah yayi, babu ruwan da za mu yi sallah. Ta ce ya gaya min abin da ransa yake so, ya gaya min abin da Allah ya so zai gaya min. To babanta ne. Ta ce ban motsa ba, har tsikarina da ya yi bai sa na motsa ba, saboda ba na so manzon Allah ya farka, kansa yana kan cinyata. Lokacin sallah ya yi ba ruwa, manzon Allah ya ce to za mu yi sallah, an nemi ruwa rasa. Sai Allah ya saukar da ayan nan da take magana, ayan taimama, ya wallazina amanu Yawa, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda ala law ja'a minkum min al-gha'it aw lamastum nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Irin wannan ayan kenan. Sai ayan ta sauka ta taimama. Kaga wannan albarkan wa muka samu? Barkan sai da Aisha. Sai akwai wani sahabi ana kiransa Usaid ibn Hudayr. Usaid sai ya zo yana mata kirari, yana mata, ya ce wannan ba farkon albarkan gidanku ba kenan, mutanen gidan Abubakar. Yanzu ma Allah ya ce albarkacinku, Allah ya ce idan muka nemi ruwa muka rasa, mu sa ƙasa a jikin mu yi sallah, wannan duk albarkanku ne. Mu kwaba ƙasa a fiskan mu da hannayen mu yi sallah. Shi Usaid ibn Hudayr wani sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mai daɗin murya, lansaru ne, mazaunin Madina ne. Wata yana kiyamul laili, yana karanta suratul Baqara, yana karantawa. To ɗansa yana kusa da shi haka, yana kwance, dokinsa kuma tana ƙofar gida. Yana kiyamul laili da daddare, sai ya ji dokin nan yana wani irin haniniya kamar dai ba lafiya ba. In yayi shiru, doki yayi shiru. In ya ci gaba da karatu, doki ya ci gaba da haniniya. To da ya kai da sai ya tsaya, saboda kar ya zo ya cutar masa da ɗa. To sai ya haƙura da ƙiyamun lailin. Gari na wayewa, ya je samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wani abu fa ya same ni jiya. Ce me ya faru? Yace ina ƙiyamun laili da ina karatu, ina karatu, sai doki haniniya. In na yi ku ne za su sauka, ka suke bi. Shi kuma dokin nan yana ganin su, yana shi ma sai ya fara zaman hiran shi Abbad ibn Bishr din. Idan suka tashi suna tafiya su biyu, kuma Allah da hikimansa a ciki ne aka samo iyalin manzo Allah mai suna Juwairiya. Ita Juwairiyan na yar shugaban su ne. Da aka zo sai aka rarraba, ita sai ta faɗi a hannun wani sahabi ana kiransa Sabitu, Sabitu ibn Qais ibn Shammasi. Ta faɗa a hannunsa. Da ya ganta babban mace ce, ce to inda yadda zaki ki fanshi kanki, na baki dama. Ita kuma ta ce to ni ba wanda na sani sai wanda ya je jihadi garinmu. Sai ta shiga gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ita iyalin nan da aka je ita jiya, sai da Aisha ta shiga wajenta, ta ce, ta yi sallama, ta ce na zo ganin mai gida ne. Sai da Aisha ta ce sama da ƙasa, ta ce wannan fa mai gida ya gani ban san ya za a yi ba. Shikenan, to tana neman izini ne, dole ta shiga wajen manzo. Ta ce ya Rasulullahi, kayi baƙuwa. Ya fito so gaisa, ya ce bayar Allah, daga ina? Ta ce ni dai kamar yadda ka sani, jihadin da aka je a garinmu Banil Mustaliq, ana kiransa Ghazwatul Banil Mustaliq ko Ghazwatul Muraisiya, duk ana kiransa. Ina cikin wanda aka kamo kamammun yaƙi, na fada a hannun wane, kuma ya ce in je in fanshi kaina, ni ko ban san kowa ba sai kai, saboda ni yar shugaban Banil Mustaliq ne, ni yar shugaban su. Manzo Allah ya dube ta, ya ce in miki abin da yafi wannan mana, in biya miki kuma in aure ki. Ya ce shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fanshe ta, ya wato ya bata kuɗin da za ta fanshi kanta, kuma ya aure ta. Da ya aure ta, ka san me ya biyo baya? Dukkanin sahabban da suka samu matan a hannunsu, dukkansu sai suka yanta, suka ce ya za a yi surukan manzon Allah su zama bayi? Ai ba zai yi ba. Surukunan manzon Allah su zama bayi ba zai yi ba. Shi ne aka ce ba ita ce mata mai albarka, wanda dangin da suka samu albarkanta, albarkacinta, albarkacin manzon Allah ya aure ta, dukkan ƴan uwanta aka yanta su. Kaga yadda sahabbai suke ganin girman Annabi Muhammad, suke ganin kimar Annabi Muhammad, suke ganin darajarsa. Duk abin da ya shafi manzo Allah ba sa wasa da shi. To a wannan jihadin ne, a wannan yaƙin ne aka sunnanta, aka ayar taimama ta sauka. Illa abiri sabilin hatta tagtasilu wa in kuntum marde aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghayati aw lamastum an-nisa falan tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Ku yi taimama idan ya kasance kuna halin rashin lafiya. Kaga rashin lafiya dai akwai ruwa. To rashin lafiyan wato ya hana a taɓa ruwan, to wannan ma za a yi taimama. Wajen tafiya ba a samu ruwan ba ne, wajen da aka je bayan gida ba a samu ruwan ba ne, lokacin da aka tara da iyali nan ma ba a samu ruwa ba. Wa kun marde aw ala safarin law ja'a ahadun minkum min al-ghaib aw lamastumun nisaa. Ai lamastumun nisaa kinaya ne zuwa ga mutum ya kwanta da iyalinsa. Falan tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, to fatayammam. Allah ya kawo muku rangwame, ya kawo muku sauƙi, ku yi taimama. Sa'idan, da ƙasa wacce take mai kyau, tayyiban. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, shine ku shafa, ka buga hannunka haka ƙasa, sai ya karkade ƙasan, sai ka shafa a fuskanka, ka sake bugawa haka, karkade, sai ka wanke hannu, ka shafa hannunka haka har ka tsefe hannu, ka shafa haka, ka shafa haka. Bayan kayi niyya, niyya ne farko. Waɗansu ma suka ce bugu ɗaya ya isa, bugu ɗayan nan shine dole, amma in kai biyun ma baka yi laifi ba. Amma bugu ɗaya ka yi na fiska, ko kuma ka yi bugu ɗaya duka ka yi na hannu da fiska duka ya yi. Amma shi taimama ba a yin sa sai lokacin sallah ya shiga, ba a yin sa sai a inda za a yi sallah. Misali, ka shigo nan masallaci za ka yi sallah, to ba za ka yi taimama daga gida ka zo ka yi sallah nan ba. A sai ka shigo masallacin da dutsenka a hannunka, sai ka yi taimama, sai ka yi sallah. Idan ka yi sallanka kuma, duk nafilan da za ka yi da addu'o'in da za ka yi, za ka iya yi, amma ban da jawharatul kamali. In kana wazifa, in aka zo wajen jauhara, to ba za ka yi jauhara ba, sai ka karanta salatul fati 20. Sannan ba za ka sake wata farillan da ita ba. Misali, magariba aka yi, da aka yi sallan magariba, bayan yi sallan magariba, ka zo sallan magariba, sai ka yi taimama a wajen, aka yi sallah da kai. Sai aka shiga wazifa, aka yi wazifa, aka zo wajen jauhara, aka karanta salatul fati 20, aka gama. Sai aka zo sallan isha'i, to ba za ka yi alwala da wannan taimama, ai ba za ka yi sallah da wannan taimama ba, sai ka sake yin wani taimama, saboda taimama ba a yin farilla biyu da shi. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Inna Allah, sani Allah, kana ya kasance kuma ba zai gushe ba, afuwan, mai yawan yafiya ne, ghafuran, mai yawan gafara ne. Allah ya yafe mana, Allah ya mana gafara.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا, yalla ba gani ba ne ya Rasulullahi ga wanda aka ba su wani rabo na littafi, utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata, suna sayan bata. A wani waje yashtaruna bihi thamanan qalilan, ya ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, suna sai da shari'a su sai bata da shi. To su ne Yahudu da Nasara, su ne ma abota littafi. Utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata, suna sayan bata da abin da Allah ya ba su na littafin nan. Suna canza wato shari'a da bata. Wa yuriduna an tadillu sabil, kuma su ma ba wai sun isu kawai ba, su suna canza imani da bata. To su su haƙura da kansu mana, a'a, sai suna so kuma da kuka musuluntan nan ku dawo irinsu. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kullum kafiri haka yake so ka sake dawowa, mutum ya kafirce ya zama kaman shi, kowane kafiri. Walan tarda ankal yahudu walan nasare hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudu da Nasara ba kullum burinsu musulmi ya daina musulunci ya dawo kan bataccen addininsu, ko addininsu wanda yake an gama yayinsa, wanda ba a yayinsa yanzu. Yurna ta jilla sabi wallahu, sani Allah, a'lamu bi a'daikum, Allah ya fi ku sanin makiyanku. Tunda Allah ya ce ku guje su, ku guji Yahudu, ku guji Nasara, to lalle ku guje su. Duk wani kafiri ma da zai dawo da kai wato wani hanyar da ba na kirki ba, ka guje shi. Kai ba ma kafiri ba, ko da aboki ne, kana da abokinka kullum aikinsa shaye-shaye, ana da abokinka kullum bai damu da ibada ba, kullum shine gidan kallon ƙwallo, shine har ana sallah ma yana kallon ƙwallo bai damu ba. To kar ka yadda ya ja ka ya koya maka kallon ƙwallo a lokacin sallah. In ba lokacin sallah wani laifin da sauƙi, amma in lokacin sallah ne to zai iya zama haramun. Kallon ƙwallon balle yansa, mai ƙwallo ya je yi kamar yanzu bayan la'asar, ya yi sallah la'asar ya je yi ƙwallonsa, rana tana faɗuwa ya je na ƙwallon ya zai yi sallar magariba, to nan bai aikata haramun ba. Amma dai ana ƙwallo ana sallah, to wannan kan ya aikata haram. Ko shaye-shaye, ko sata, ko neman mata, ko maɗigo, ko liwaɗi, ko wani duk dai wani abin da yake mummuna. In ka biya mutum ya koya maka, za ka ga idan aboki, ai an ce man jalasa janasa. In dai ka zauna da mutum ko yaya ne, sai ka koyi ɗabi'ansa, ko kana so ko ba ka so. Shi ne malamai suke buga misali kamar ruwa, ruwan sanyi ka je ka sa shi abota da wuta, an jima kaɗan zai zama mai zafi. Ka sha ganin mutum a asibiti, me ya ƙona shi? A ce ruwan zafi. A ruwa kuma yana ƙona mutum ne? A ya zauna da wuta ne sai ya ɗauki halin wuta, sai ya fi wutan muni. Za a iya kwara maka gaushi baka ƙone ba, a watsa maka gaushi baka ƙone ba, amma da wahala a watsa maka ruwan zafi, sai dai in kai sharu ne baka ƙone ba, ko a watsa maka ruwan zafi ko tafasasshen mai mai zafi, illansa ya fi na wuta. Amma saboda me? To shi fa aboki ne fa, ya je ya ɗauko halin ne, aro halin ya yi, amma ya zo illan da wutan ma ba za ta yi da garaje ba. To shi yasa ake so yanzu za ka yi aboki, ka yi abokin kirki. Mutumin abokinka ya zama kullum yana lizimtar masallaci, kullum in za a yi sallah shine a gaba, kullum in za a je makaranta shine a gaba, ba in za a yi wasa ko bacci ko wani abin da mara amfani ba. Saboda duniyar nan mun zo ibada ne, ba mun zo hutawa ba ne, amma ba wai hutun haramun ba ne. In hutu ba lokacin ibada ba ne babu laifi, amma kai abin da zai amfane ka a lahira ya fi maka ya zama kullum kana cikin ibada. Ibada kuwa ba ta yankewa, amma kuma kar ka yi ibadan da ba za ka riƙa ba wa kanka hutu ba. Libadanika alaika haqqa, jikinka yana da haƙƙi, ka ba shi haƙƙinsa na ya huta, amma kuma ba za ka daina ibada ba. Don haka wannan aya tana koya mana mai abokan kirki masu koyar da aikin alheri. Haka duk wani mai wata ɗabi'a mummuna yana so ya ga ya jawo wani a ciki, to sai ka riƙa kaucewa. Yuriduna an tadillu sabil, tana so ku bar naku ku dawo kan nasu. Waddu law takfuruna kama kafaru wa takununa sawa'a. Kuma walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tabi'a millatahum. Yahud da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba ya Rasulullahi, sai dai in ka bi addinin su. To haka ba za su bar al'ummar ka ba sai sun bar musulunci sun dawo Christianity ko Yahudanci. Yuridu an tadilla sabil wallahu shi Allah a'lamu bi a'daikum, Allah ya fi ku sanin makiyanku, shi ya halicce su, shi ya halicce ku, na ku kiyaye sharrin su, kada ku yi mu'amala da su, mu'amalar da za ta kai ku ku zama majibinta juna. Wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliya. In kana so wanda zai jibince ka ne, to ai muminai kam ai Allah ne majibincin su. Annabi Allah ya ce wa kafa billahi waliyan inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allah shine mai jibintan muminai mutanen kirki. Annal Akwai da take cewa an inna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine majibincin lamarin muminai, amma kafirai ba su da majibincin lamarinsu. Na haka wa kafa billahi waliya, Allah ya isa ya zama majibincin lamarin mumini, ba sai ka je ka yi abota da wani ba, ka ce in baka bi shi ba ai mai gidana ne ba zan samu abinci ba, ai kaza ne ba zan samu kaza ba. A Allah ne mai bayarwa, shi ma mai gidan naka Allah ne ya bashi. Wa kafa billahi nasiran, kuma Allah ya isa mai taimako, in dai ka nemi taimakonsa to zai maka. Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ya taimake mu.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
من الذين هادوا يحرفون الكلمة من بعد مواضيه من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضيه يقولون إن أوتيتم هذا عن مواضيه يقولون سمينا وعصينا يقولون سمينا وعصينا واسمع غير مسمع ورأينا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمينا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. من الذين هادوا, sai daga cikin wannan Yahudawa ko dukkan su ma gaba ɗaya, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, su ne suke canza tafsirin abin da Allah ya turo musu da shi a cikin littafinsu. Sai su yi fassara ga yadda Allah yake nufi, sai kuma su faɗi manufarsu, sa son zuciyarsu kenan. In Allah ya ce kaza, sai su ce su kaza ne. Suna fassarawa yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, a wani waje yuharrifuna al-kalima min ba'd mawadhihi. Da haka suna canza fassara. Shi yasa malamai suke ce mana shi alqur'ani Allah ya kiyaye kayansa, yayi alkawari babu abin da zai taɓa alqur'ani. Duk ƙoƙarin da mutum zai yi yayi ƙari ko rage alqur'ani, to an wuce wajen, Allah ya kiyaye kayansa. Yana cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan alqur'ani ko mu za mu kare kayanmu. Shi yasa alqur'ani har yanzu alqur'ani guda ɗaya ne. Alqur'ani da zaka ɗauke shi a nan ka buɗe shi ka gan shi, haka in ka je kowace duniyar musulunci haka zaka same shi iri ɗaya, babu wani bambanci. Sai dai kalar rubutu ya canza ko kalan ƙira'a ta canza, amma ba sulbin alqur'ani ba. Za a ce maka an samu wannan alqur'ani yana da sura 110 ba, wannan kuma 114. A'a, duk inda ka samu alqur'ani surori ne 114, izu 60. Duk inda ka samu alqur'ani haka yake, ba wani bambanci. To amma ka samu Bible, Allah ɗaya ya san yawansa. Gospel, Allah ɗaya ya san yawan kalolinsu. Akwai sabon alkawari, akwai tsohon alkawari. Tsohon alkawari shine attaura. Attaura guda nawa muke da shi wanda aka jujjuya su? Yahudawa su kansu ba guda ɗaya suke da shi ba. Shi kansa Injila, Bible, ba guda ɗaya ba ne. Suna ƙoƙari dai suna haɗa guda. Gospel according to Matthew, Gospel according to Yohana, according to John, according to waye, ga sunan su guda biyar. According to Matta shine Matthew. To za a ga su ma suna da Bible daban-daban. Ta yi wancan cocin Bible da suke amfani da shi daban, wancan wanda suke amfani da shi daban. Suna canza abin da Allah ya faɗa. Tajaluna qaradisa tubduna wa tukfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum.
Ga abin da Allah ya faɗa, su kuma su canza su sa son zuciyarsu. To da haka Alƙur'ani baya karɓan canji. In kaga mutum yana so ya sa wani abu Alƙur'ani, to sai ya ce zai yi tafsiri, kamar yadda Maulana Shehu yake faɗa, Allah ya jaddada masa rahama. Ya ce sai mutum ya ce zai yi tafsiri, a ciki sai ya taɓa sharri, amma gundarin Alƙur'anin ba zai taɓu ba. Sai dai wajen tafsiri, wajen ayoyi, sai ya ɗauki wata aya ya bata wata fassara da ta dace da son zuciyarsa, amma gundarin Alƙur'anin ba zai taɓu ba. Da haka Yahudu su ne suke canza fassara na littafin da Allah ya saukar musu da su da Nasara. Yuharrifuna al-kalima amma mawadhihi, su ɗauki wannan kalman su canza su sa da son zuciyarsu. Yaquluna samina wa asaina. Manzo Allah yana musu wa'azi, sai to mun ji magananka mun kibi, samina wa asaina. Wasma ghaira musma'in, ka ji kar ka ji. Ma'ana suna muna magana dai, ko ka ji ko kar ka ji, suna addu'a Allah ya sa ma kada ya ji. Magana ce wasma ghaira musma'in, ka ji amma kada ka ji. Wa ra'ina layyan, sai suna caccanza harcen su. Ra'ina, kamar yadda Suratul Baqara Allah ya ce la taqulu ra'ina, saboda ra'ina ina tana ɗaukan kalma. Ra'ina a kalman Yahudu zagi ne, tana ɗaukan, wato kalma ce mai harshen damo, mai fiska biyu, tana ɗaukan zagi, tana ɗaukan saurarawa. To sai Allah ya ce muminai, ku kam la taqulu ra'ina, kada ku ce ra'ina. Su ma Yahudu suna faɗar ra'ina ne saboda suna zagin manzo Allah, abin da ke zuciyarsu kenan. Wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim. Sai su ce ra'ina, maimakon su ce unzurna, saurara mana, sai su ce ra'ina. Amma ra'ina ɗin nan yana nufin zagi ne, kalma ce ta zagi a wajensu. Shi yasa Allah ya hana mu'minai faɗa. Da haka Yahudu suna faɗa ra'ina layyan bi alsinatihim, suna canza harshen su kamar suna zaurance. An san zaurance ko? Mutum ya canza kalma yadda dan uwansa ba zai ji me yake faɗa ba, amma manufarsa daban. Ra'ina layyan bi alsinatihim, suna juya harshe, abin da suke faɗa daban, abin da suke nufi daban. Ra'ina suna nufin zagi ne, amma suna nufin wai a saurara. Wasma ghaira musmai wa ra'ina layyan bi alsinati wa tanan fi din, kuma ya zama suka ne a addini, tunda suna taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Allah yake ya ce wala wannan qalu samina, ina ma da sun ce sami'ina wa adaina wa samina wa adana, ina ma da sun ce mun ji mun bi, maimakon su ce samina wa asaina, mun ji mun ƙi. Ai da sun ce mun ji mun bi, samina wa atana, wasma wanzurna, kuma ka saurara ka ji mu, ka wasma ka ji, muna fata kuma ka ji da kyau, ba wasma gairar musma'in ba. Wasma wanzurna, kuma kada ka ce ra'ina, maimakon ku ce ra'ina ku ce unzurna, ka saurara mana, ka jira mu, ɗan dakace mu. Ai da haka suka yi, maimakon su faɗi wancan. Wasma wanzurna, a samina wa asaina, maimakon su faɗi haka su ce samina wa atana. Wasma gaira musma'in, su ce wasma wanzurna, ka saurara mana, maimakon su ce ra'ina. Tunda ra'ina, kamar yadda muka faɗa, fiska tana ɗaukan harshen damo ne, ma'ana biyu take ɗauka. Tana ɗaukan zagi a lugan Yahudu, tana ɗaukan saurarawa. To shi yasa ake so mutum kar ya riƙa amfani da kalmomi masu ɗauke da yabo da zambo, ba son haka. Kar ya ɗauki kalma ce mai harshen damo, in ka faɗe ta yabo ne, zambo ne. To gara ka fito ka faɗi kalma mai kyau, saboda kar ka zargi wani ɗan uwanka. Qalu samina wa atana wasma wanzurna lakana khairan lahum. Da haka kuka yi, ai da yafi muku, inji Allah. Ku ji, ku bi, kuma ku ce unzurna, ba ra'ina ba, kuma ka saurara mana, ji na gaskiya ba na izgilanci ba. Da ya fi muku, lakana khairan lahum wa aqwam Kuma da ya fi zama adalci. Walakin sai dai shi Allah la'anahumullahu bi kufrihim, ai Allah ya tsine musu, ya la'ance su, ya kore su cikin ni'imarsa saboda me? Kafircin su. Walakin la yu'minu bi kufrihim fala yu'minu illa qalila. Yawancin su ba za su yi imani ba sai yan kaɗan, ko ba za su yi imanin da zai musu amfani ba. Wanda suka yi imani daga cikin su akwai irin su Abdullahi ibn Salamin, waɗansu daga cikin sun yi imani, amma dai wanda za su yi imanin ba su da yawa. Fala yu'minuna illa qalila. Akwai tambaya da gobe?
Wannan yana tambaya na cewa yana son ƙarin bayani akan salatu tasbihi da kuma falalarta.
Alhamdulillah, ita salatu tasbihi, Abbas babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya samu manzon Allah, tare da cewa al-islamu yajubbu ma qablahu. Idan mutum yayi duk miyagun ayyukan da mutum yayi a baya, in ya musulunta Allah ya yafe. Amma saboda ƙarfin imani irin na sahabbai, sai yana jin kamar abubuwan da suka yi a bayan akwai wanda ba a yafe ba. Sai ya ce, ya Rasulullahi, mun yi abubuwa da yawa, ko za ka bani wata ibada wanda zan yi ta zama min kafaran laifuka na? Sai ce, to zan yi maka zumunta, zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, ta lissafawa. Ya ce, to in haka ya same ka, ka je ka yi nafila raka'a huɗu. Nafila ce wacce ake yin ta raka'a huɗu. Inda rana ne za ka yi ta kamar sallan azahar ko la'asar, ma'ana sallama ɗaya kenan. In kuma da daddare ne, dama sallan dare raka'a biyu ake yi. In da daddare ne za ka yi sallama biyu, raka'a huɗu, sallama biyu. Yadda ake yin, ka tsaya kai niyya, kai kabbara, sai ka karanta Fatiha. Ka karanta Fatiha, sai ka karanta abin da ya sauka maka na Alkur'ani, na ayoyi ko sura. Bayan ka gama, maimakon ka yi ruku'u, sai ka tsaya a tsaye, ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka yi sau 15, sai ka tafi ruku'u. In ka tafi ruku'u, sai ka yi tasbihin da aka saba yi a ruku'u, sannan sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ka yi sau 10. Sai ka tashi ka tsaya. Kana tashi, kafin ka tafi sujjada, sai ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ka yi sau 10. In ka je ka yi sujjada, bayan ka yi tasbihin da aka saba ya sujjada, sai ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. In ka tashi ka zauna, ka sake yin tasbihin nan sau 10. In ka koma sujjadan ka na biyu, bayan tasbihin sujjada ka yi sau 10. In ka tashi kafin ka miƙe, ka yi wannan tasbihi sau 10. To haka za ka yi duk motsinka. A tsaye ne kawai bayan ka karanta sura da Fatiha ko ka karanta Fatiha ake yi 15, amma duk sauran motsinka goma goma ake yi. Har in ka je tahiyya, bayan ka karanta tahiyya, kafin ka sallame, ka yi tahiyya, ka yi wa Annabi salati, kafin ka sallame sai ka yi subhanallahi alhamdulillah wala ilaha illallah akbar sau 10, sannan ka sallame. To wannan shine, sai ka yi haka raka'a huɗu. Inda rana ne ka yi su a haɗe, sallama ɗaya. Inda daddare ne ka yi su raka'a biyu, ko bayan kowace raka'a biyu ka yi sallama. Wallahu ta'ala alam. To wannan sallah idan mutum ya yi ta, in Allah ya karɓa, laifinsa ƙarami da babba da na ganganci da na kuskure, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah zai masa gafara, matuƙar tsakaninsa da Allah ne. Amma tsakaninsa da bayin Allah, wannan sai ya nemi gafararsu. Wallahu ta'ala alam. Na.
Allah, wannan yana cewa jan hankali da yake so a yi ga iyayen yara waɗanda suke zuwa da yara ƙanana, wasu ma ba su da wando, wasu na tako kwata a waje suna shigowa cikin masallaci. Ya ce Allah yana so a ja hankalin iyayen yara ya zama wannan al'amari.
To lallai hakika Zuwa da yara masallaci yana da matuƙar muhimmanci, yana da amfani, saboda yaro tun yana ƙarami ya san amfanin zuwa masallaci, ya san fa'idarsa. To amma masallaci ba yadda mutum ya zo cikin ƙazanta ba, cikin najasa ba. Shi yasa wasu malamai na fiqh suka ce yaro idan bai zama mumayyiz ba, ba za a riƙa zuwa da shi sallah ba. Ma'ana yaro in ya san yana jin fitsari zai ce ina jin fitsari, in ya san yana jin kashi zai ce ina jin kashi, ba zai yi kashi a wajen ba, ba zai yi fitsari a wajen ba kafin a zo da shi masallaci. To kaga ɗazun nan mun karanta mai janaba ma ba a yadda ya shigo masallaci ba, kuma gudu musamman mace mai jini, saboda kar jini ya ɗiga a masallaci. To ina kai da kake da yaro, in zaka zo da yaro masallaci, hakika yana da kyau, ba a ce kar a zo da yara masallaci, amma ka tabbatar da tsaftar su. Daga gida kafin ka shirya ka fito masallaci, ka ce iyayensu mata su musu wanka, su sa musu kaya mai kyau, kuma ka tabbatar da akwai takalmi a kafansu, su tako najasa ba, saboda kasu shigo da najasa cikin masallaci. Saboda masallaci wajen ibada ne, wajen da za a kula da tsarkinsa ne, ba yanda za a yi wasa da tsarkinsa ba ne. Na haka iyayen yara, muna jan hankalinku, muna tunatar da ku abin da kuka sani. Mun san ba za ku yi da gangan ba, mutum ba zai abu da gangan ba. Kuma kamar yadda na faɗa, kawo yara masallaci abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda yaro zai koya tun yana ƙarami. To amma a riƙa kawo shi da tsafta. In ana tsaftace shi kafin a zo masallacin, a nan ma an koya masa wani karatu ne, zai san cewa eh lallai ba a zuwa masallacin nan ba sai da tsarki. Don wani lokaci idan zaka zo da shi, in yayi wa zai ce amma ba ta mun wanka ba, ma ba ta sa mun kaya mai kyau ba. To kaga ka bashi wani ilimin da ya zauna a kansa, ya san cewa ba za ka zo masallaci ba sai da kaya mai tsafta, ba za ka zo masallaci ba sai an masa wanka, sai an mai tsarki. Yaro idan yayi abu kaman an zana abu ne a dutse, kaman rubutu ne a dutse, in ya zauna a kwakwalwansa baya mantawa da garaje. To kaga ka bashi ilimi a aikace. Allah ya taimake mu, Allah mana jagora. Alhamdulillah, za mu dakata nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya mana gafara. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Allah ya biya wa kowa bukatarsa na alheri. Allah ya yi wa kowa damuwansa. Allah ya mana rahama cikin wannan wata. Allah ya mana gafara cikin wannan wata. Allah ya yanta wuyayenmu cikin wanda yake yantawa cikin wannan wata. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace duk abin da ake dacewa da shi na alkhairai a cikin watan Ramadana. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana, Allah ya ninninka mana da falalarsa. Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadari muna ibada. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.